Bismillahirrahmanirrahim. Izzata, babi na 10. Ɗan turo baki ta yi cikin sigar shagwaɓa. Shi ne za a tashe ni a barci? Ta kashe masa ido. Wani abu ya ji ya tsarga masa a cikin jikinsa yadda ta yi masa magana cikin shagwaɓar. Hakan ya sa ya shagaltu da kallonta. Paradise, tun da ka ganni ka zo ka wuce gida kawai. Ka ga dare ya yi, ina so in kwanta saboda zan tashi sallar dare. Kashe mata ido ya yi. Ki yi mana addu'a. Ba na so in rasa ki. Da sauri ta kalle sa alamar kamar ta gano wani abu. Hakan ya sa ya kau da kai ya bayar sai kunna motar. Suka soma sallama ta fice. Sai da ta ga fitarsa sannan ta sauke ajiyar zuciya ta kalli kanta da hijabin da ke jikinta. Ta saki wani irin murmushi a zuciyarta kuwa cewa take, amma dai Kamal kamar wawa ya kasa gane babu kaya a jikinta, tsirara take saboda ba ta son sa kaya ta ƙara cirewa. Juyawa ta yi da sauri ta nufi cikin gida. A farko ta tarar da shi yana busa sigari yana fizarwa, ga wani irin fim da ya sa ana ta zuba iskanci. Da sauri ta zare hijabin jikinta ta ƙarasa kare shi, ya buɗe hannunta ta faɗa ƙirjinsa tana dariya ƙasa-ƙasa tana sanar da kanta. Hawaye kawai ke bin fuskar Umma bayan ta ɓallo magani ta ba Bilkisu ta sha. Ta ɗan rungumo ta jikinta tana kallon ‘yar tata. Amma Bilkisu abin da mamaki, yaushe yaushe muka yi waya da ke na ji ki lafiya lau, sai ga kin dawo kina tafiya da ƙyar. Ko dai akwai wani abu da ya same ki ne Bilkisu? Yanzun haka da kike muke zuwa wanka a ina kallon yadda kike tafiya, ki faɗa min gaskiya. Murmushi ta yi wa Umma cike da faɗuwar gaba, sanin inda maganar Umma ta nufa. Ya sa ta kau da tunaninta da Umma na ki daina min ina da ciwon ƙafa. Umma na kin dai san ina da ciwon ƙafa ko? Sannan kin san yadda nake idan ina jin zazzaɓi har kasa tsayuwa nake yi. Yanzu haka jiri-jiri nake gani Umma, ciwon ne ina ga yake neman tashi. To ai lafiya lau na ji ki Bilkisu ɗazun. Mun gama waya da ke na je na watsa ruwan sanyi shine fa ya taso min da zazzaɓin nan, kuma dama tun rana ina jin alamun ciwo na. Yanzu bacci nake ji Umma na. Cike da gamsuwa Umma ta kwantar da kan Bilkisu akan katifa sannan ta ce to a yi bacci lafiya, bari in kashe miki wutar ɗakin ko. Gyaɗa mata kai Bilkisu ta yi tana bin Umman nata da kallo, tana jin raɗaɗin kalaman Kamal a gare ta, sai dai tana ji a jikinta akwai ranar ramuwa. Duk da bata da tabbacin akwai ranar da za ta rama ɗin. Kashe mata wuta Umma ta yi ta jiyo tana hangenta cikin duhu. Ta buɗe ƙofa ta fito ta rufo ƙofar. Ajiyar zuciya Bilkisu ta sauke, fuskar ta ɗauke da murmushi mai ciwo. Ta ɗago wayarta ta kalli agogo ƙarfe 2:10 na dare. Ta mai da kanta a filo ta sa hannu ta kunna dim light. Tunani take yi tana tambayar kanta ko yayi bacci oho. Haka kawai take jin wani abu dangane da ya Abdul. Text ta rubuta masa, fatan kana lafiya yayana. Just missing the fun we shared yesterday afternoon. Ka shirya gobe tare za mu je asibiti ganin likita. Ta yi masa sending ta kifa wayar ta soma tunani tana lumshe ido. Bayan kamar minti 10 da mata message ɗin, ta ji ƙarar shigowar text, da sauri ta ɗaga wayar ta duba. Okay Habibti ƙanwata, ki kula da kanki. Make sure you sleep right now, okay? Kwantar da kanta ta yi tana jin bugun zuciyarta na ƙaruwa. Ta ɗayan ɓangaren kuma kalaman Kamal suke yawo a dodon kunnenta. Ta sa hannu ta toshe kunnenta tana jin wani irin daɗi. Tana jin wani irin raɗaɗin hawaye na bin gefen fuskarta. Da wuri Kamal ya shigo fuskarsa ɗauke tamkar bai taɓa dariya. Fuskarsa a haɗe tamkar bai taɓa dariya ba, har wata 'yar rama ya yi saboda damuwar da ke cunkushe a zuciyarsa. Kasantuwar Saturday ne duk yaran gidan suna gida, haka Abba yana falo sanye da jallabiya mai ruwan ƙasa, kansa babu hula, jefi-jefi furfura ne suka fara fito masa, idonsa sanye da baƙin glass. Kamal ya yi sallama ya shigo. Kallo ɗaya Abba ya yi masa ya kau da kansa, ya ci gaba da duba Afnan assignment. Momi kuwa da ke ƙoƙarin miƙewa ganin sa ya sa ta zauna, ta kasa daina kallon ɗan nata. Sosai tausayinsa yake kama ta, da Abban zai ji nata tunda bai so a fasa. Tsugunnawa ya yi kamar yadda ya saba. Abba ina kwana, an tashi lafiya? Lafiya lau. Na ɗauka ka tafi kenan ka shiga duniya ba za ka dawo ba. Cewa Abba bai ce wa Abba komai ba ya sunkuyar da kansa shiru sannan ya ɗan ɗago ya dubi Momi. Ina kwana Momi? Lafiya ƙalau Kamal, kana lafiya?
Lafiya lau, ya amsa muryarsa a dashe. Kallon Nawal ya yi, ita ma kallonsa take yi. Idonta sun ciko da hawaye, sam ba ta son ganin yayan nata cikin wani hali. Ganin ƙwalla a idon Nawal ya sa ya girgiza mata kai alamar kada ta yi kuka. Ta gyaɗa masa kai, ya kashe mata ido da murmushin gefen baki. Ita ma murmushi ne ya subuce mata na jin daɗi. Afi kuwa kai mata duka yayi a kai ta goce tana ‘yar dariya. Yaya, manta da ƙwallon na yi. Miƙewa, ashe kin san me nake nufi. Yana gama magana ya sa kai zai fita, Momi ta dakatar da shi. Ga abincin karyawa kan dining. Girgiza kai ya daga inda yake, bai ko kalli uwar ba. Bana ci. Ya sa kai ya fice, ta bi bayansa da kallo. Ajiyar zuciya Momi ta sauke. Abba, ta kira sunansa. Wata harara ya watsa mata ya sa ta yi shiru. Idan maganar yaron nan zaki mun, ki ma ƙyale ni don ba zan saurare ki ba, don ba ke bace bakinsa da zaki ci masa albasa. Zan nuna masa tawa kangarewar ta da kafewa. Sanin halin Abba ya sa ta ja bakinta ta yi shiru. Bayan ya fito wanka yana tsane kai da tawul, ya ga kiran waya ya shigo, yana dubawa ya ga Zara ce, bai san lokacin da murmushi ya suɓuce masa ba. Ya danna picking ya kara a kunnensa. Ranki ya daɗe, farin cikin rayuwar Kamal, aljannar duniyarsa. ‘Yar dariyar jin daɗi ta yi. Ka tashi lafiya? Lafiya lau Paradise. Yanzu nake shirin kiran ki sai gashi kin kira ni. Au haba sweet. Yes. Ki shirya ki roƙi Abba ya bar ki, za mu fita anjima mu je park don mu sha ice cream, daga nan ki raka ni supermarket. Wani daɗi ne ya lulluɓe Zara na za ta fita da Kamal. Wannan wata dama ce ta zo mata na nuna wa ƙawayenta mijinta da take mafarkin aura na kece sa'a. Da haka ɗan saisaita kanta ta yi, yawa Paradise, dama ko na tambayi Umma zan je gida Hafsa. Ilham ƙawata, kaga ba ta da lafiya. To shikenan, daga nan sai mu yi siyayya mu biya mu ganta ko? To yawa Paradise, ki shirya da kyau fa, ki yi kwalliya kin ji, kada ki sa hijabi, gyale za ki sa, saboda kin ga inda za mu je ko, ki roƙi Umma. Dariya ya so bata, ta gimtse bakinta. To babu laifi, bari in shirya. To sweetheart. Tana kashe wayar ta buga tsalle. Anti ɗinta da ke gefe ta yi dariya. Shegiya Zara ɓadda kama. To maza ki shirya ki yi gida, don kin san gida zai je ɗaukar ki, bai san kina nan ba. Amma ina guje miki ranar da Kamal zai san ki a ƴa mace. Taɓe baki Zara ta yi. Tsaf zan gyare kaina don ba lallai ya gane ba. Tunda ban ga alamar ya taɓa ba balle ya san wani abu wai shi budurci. Dariya suka kwashe da shi, ta ɗau makullin motar anti tana sauri-sauri ta je gida sanye da hijabin ta har ƙasa don kada Momi da Abba su gane. Tafe suke hanya fitowa a asibiti, kallo ɗaya za ka yi musu kasancewar sun dace da juna. Wani mugun kyau suka yi duka su biyu. Bilkisu sanye da lace blue mai touch ɗin fari da stones mai shegen kyau da tsada. An yi mata ɗinkin bubu gown, ta yi kyau, ta yane kanta da farin gyale. Tsakiyar kanta ta yi fakin gashinta. Abdul kuwa sanye yake da fara shadda, farin agogo da farin takalmi. Kansa babu hula. Haka suka gitto asibitin, ma'aikata ma kallon su suke yi tamkar ango da amarya. Sosai Bilkisu ta ɗan saki ta mance da damuwar zuciyarta. Duk da ta yi alƙawarin ba za ta sanar da Umma labarin da Kamal ya bata ba. Idan ba haka ba za ta ce in ba sa soyayya me yasa suke haɗuwa. Sun kusa wajen mota ya ɗan yi murmushi. Habibti, I feel so special today. Ta kalle su ta gane ta ɗage masa gira. Kai yaya, why? Because of you. Na ga yau kina ta nishaɗi sosai. Sannan kuma Habibti, ban san kalmar da zan yi amfani da ita ba wajen yi miki godiya. Ƙiri-ƙiri kin kawo ni asibiti dai kin biya min kuɗin magani, kin yi min komai, kin ƙi bari in biya da kuɗina. Menene hakan ke nufi? Bata ce masa komai ba ta buɗe mota ta shiga ta zauna mazaunin direba. Tsayawa yayi yana kallon ta, ta san me yake nufi yasa ta katse sa kafin ya yi magana. Ya ni zan yi driving tunda kai ne ka kawo mu, ina son in ɗan motsa jini na. Gyaɗa kai yayi ya zagaya wajen zaman gaba, ya buɗe ya shiga, ta tada motar suka bar harabar asibitin. Mai ba fulawa ruwa kallo ya bi su da shi. Har ga Allah waɗannan mata da mijin sun dace. Ga yadda suke tafe suna zuba soyayya. Gudu sosai take yi a titin Raba Road unguwar Rimi. Gani yayi ta sauya hannu ya kalle ta da sauri, ina za mu je? Ina so in sha ice cream, daga nan kuma ina so mu ɗan huta a wajen sai mu wuce gida ko? Ba haka ransa ya so ba don baya so ya haɗu da wani ya yi masa wani tunani na daban, musamman ganinsa da Bilkisu 'yar Alhaji Bala ɗan Maliki, yanzu za a yi masa fassarar kwaɗayi. Parking ta yi da kyau sannan suka fito, kicibis ta yi da motar Kamal gabanta ya faɗi, amma sai ta dake.
Ta zo ta inda Abdul ke tsaye, "Mu je ko?" Tare suka jera zuwa ciki. Tun daga nesa yake hangen su. Kallon ta yake yana mamaki tamkar ba ita ba. Gani yayi tamkar gizo take yi masa. Tamkar kansa yake yi ya ƙara tambayar tabbatar da Bilkisu bin maza take. Dubi yadda ta shigo tana murmushi. Wato ta samu farin ciki ko? Bai ƙarasa tambayar kansa ba ya ga sun yi masauki nesa da su kaɗan. Ta zauna. Shi kuma Abdul ya miƙe ya shige domin yi musu oda. Waige-waige Kamal yake ganin Zara ta zagaye bata dawo ba. Ya miƙe domin ƙarasawa inda take ya tabbatar mata da ya ganta. Zaro wayarta ta yi jin Abdul shiru ta soma replying message a WhatsApp kamar daga sama ta ga mutum a kanta. Zara ce ta fito hannunta ɗauke da ice cream tana waige-waige bata gansa ba inda suka zauna. Da sauri ya juya gudun kada Zara ɗin ta gan shi. Ya ƙarasa inda take yana mata murmushi. Tura baki ta yi, "Ina ka je? Na fito ban gan ka ba ni dai." Cikin sigar shagwaɓa ta yi magana. Shi kuwa maimakon ya ce wani abu, murmushi ya yi mata ya karɓi ice cream ɗin duka biyu. "Oya mu ƙarasa ranki ya daɗe. Sai da na ce miki ki bari in je in karɓo kika ce za ki je saboda ki samu ladan mijinki ko?" Ya ɗage mata gira. Ba don ranta ya so ba ta washe masa baki ta ƙarasa suka zauna. Suka soma sha suna yi suna kallon juna. Yana sakar mata murmushi. Wani daɗi yake ji a cikin zuciyarsa da nutsuwa da ke zuciyarsa. Abdul yana fitowa bai tsaya ko ina ba sai inda Bili ke zaune ya ajiye mata nata a gabanta. "Ga shi Habibti, ko sai na ba wa ƙanwata da kaina?" Far ta yi da ido sannan ta ce, "Ai duty ɗinka ne kula da ƙanwarka ko da yaushe, zan so haka ni ma. Sai dai kuma bana so yayana ya rinƙa shan wahala. Amma next time um." Gyaɗa mata kai yayi yana murmushi yana bin ɗan ƙaramin bakinta da kallo. Sosai take burge sa, komai nata kyau yake yi masa. Dariya take tana shan ice cream ɗinta cike da nishaɗi. Kallonsa ta yi, "Yaya mu je mu gaida inna ko? Sannan mu wuce gidanmu ka gaisa da Umma sosai. Amma kafin nan mu shiga cikin wajen nan in ƙarasa shan ice cream ɗin." "To ranki ya daɗe," ya ce yana murmushi ya miƙe. Ita ma miƙewa ta yi. ‘Yan mata da samarin wajen kowa su yake kallo saboda kyawun da suka yi. Ga fuskokinsu ɗauke da farin ciki, dukkansu murmushi suke. Hakan ya sa wata budurwa da saurayinta suka ƙaraso inda suke tsaye suna ƙoƙarin shiga ciki. Tsaida su budurwar ta yi, "I'm sorry, excuse me please." Cak Bilkisu ta tsaya, shi ma tsayawa ya yi. Kallon rashin sani suke mata. Ganin haka ya sa ta yi murmushi. "Wallahi kun burge ni, kun matuƙar yi min kyau kuma kun dace da juna. Da gani kuɗin amarya da ango ne." Murmushi kawai Bili ke yi jin daɗin furucin budurwar ya sa Abdul kallon Bili. "Kin ji wai haka ne Habibti?" Ga mamakinsa sai ta ɗaga kai alamar e. Wani daɗi ne ya lulluɓe su biyun suka yi hoto tare da su. Sannan Bili ta yi exchanging number da budurwar suka shige. Duk wannan abun a idon Kamal suke yi, haka ya sa wutar tsanar Bili ta ƙara ruruwa a zuciyarsa. Haka kawai yake jin baya so ya ganta tana farin ciki da nishaɗi. Duk yadda zai yi ya bijiro mata da wani abu zai yi ko don ta zubar da hawaye. Ƙila kawai fallasa ta zai yi ya samu sukuni. Dan taɓo sa Zara ta yi, "Wai lafiya kuwa Paradise nake ganin yanayinka tamkar akwai wani abu a wajen nan da ya sanya ka sauya? Ka dai san ba haka muka zo ba. Ba zan ji daɗi ba kana tare da ni ina ganin damuwa a ƙwayar idonka ko akasin farin ciki a idonta. Ko akasin farin ciki." Idonta ya yi ƙwalƙwal kamar za ta yi kuka. Riƙe kunnuwanta ya yi, "Cool down my paradise. Ni na isa ina tare da ke in ji wata damuwa ko ɓacin rai bayan ga aljannar duniya a gabana?" Murmushin jin daɗi ta yi, "To tunda mun gama mu je ko, tunda muna da wajen zuwa da yawa. Your wish is my command wife." Murmushin jin daɗi suka kama hanya zuwa inda suka yi fakin mota. Bilkisu kuwa ice cream ɗin da ta siya ƙannen Abdul su Zainab ta kai mawa har da Inna. Haka kawai Inna ke son yarinyar, sai dai tana hango wa Abdul surutun mutane tunda kowa ya san waye mahaifin Bilkisu a gari kuma kowa ya san irin tarin dukiyar da mahaifinta ya mutu ya bar mata. Inna na cikin ɗakinta Abdul ya shiga. "Bari in yi wa Bilkisu rakiya zuwa gida, ta dame ni sai na je na gaida ummanta." Umma dai da to gwara in je. Kada kai kawai Inna Umma ta yi sannan ta ce, "A dawo lafiya kuma ka dai yi a hankali, idan ka dawo za mu tattauna. Sannan ka yi mata godiya don fitar ka ɗazun zuwa masallaci. Ta fita da Zainab ta yo siyayyar kayan abinci ta kawo gidan nan. Sannan ga kuɗi nan masu yawa ta ba wa Zainab za ta biya kuɗin WAEC da JAMB."
Wai ni kam tsoro nake ji kada iyayenta su ce a biya su, ka ga ba shi gare mu ba. Turus Abdul yana sauraron Inna cike da mamakin abin da Bilkisu ta yi ba tare da ta yi shawara da shi ba. To.